أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يفوق ويعلو ويبدل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى به إلى يوم الدين، وبعد. Mun makara, sai dai mu ɗan ruga da gudu abin da ya samu mu takaita a kai. Mun kwana kan shu'uba ta bakwai cikin shu'abu na imani, wadda ita ce imani da bayan an mutu za a tashi. Mas'alar da take ƙarƙashin wannan shu'uba, mun gabatar da hadisai da suka zo kan kwaɗaitarwa bisa wato neman mutuwa a Allah, da waɗanda kuma suka tsoratar bisa neman mutuwa. To za mu karatu yau kan haɗa tsakaninsu. Mai wancan yake nufi, mai waɗannan hadisai suke nufi, waɗancan suke nufi. Wannan suna cewa a fatan ta, wannan suna cewa kar a yi. To hadisai sun zo da suke haɗa tsakanin wannan ɗarafi guda biyu. Daga ciki akwai riwayar Bukhari da Muslim, Abu Dawud da Tayalisi ko Abu Dawud da Tayalisi, Ahmadu ɗan Hanbali, Abdu ibn Humayd, Abu Dawud da Sijistani, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah duka sun rawaci wannan hadisi daga Khabbab ibn al-Aratti ta ɗaya hanyar daga Anasu ibn Malik. Lafazin hadisi: la yatamanna yan ahadukum al-mauta li durrin nazala bihi. Kar ɗayan ku ya burin mutuwa saboda wata cuta da ta same shi. Fa in kana labudda mutabanniyan, in ya zama ba makawa sai yayi burin, fal yaqul, ya ce: Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li, ya Allah ka raya ni muddin rayuwar ta tafi alheri gare ni, wata waffani, ka kashe ni, idza kanat alwafatu khayran li, idan mutuwa ita tafi alkhairi gare ni. To in dai burin mutuwa ga da sigar da zai ya bar wa Allah zabi: Ubangiji, rayuwa ce tafi gare ni ka raya ni, in mutuwa ce tafi gare ni ka kashe ni. Wannan shine siga da take nuna wato duka ɗarafin biyu. Mas'ala ce ta me a ƙarƙashin rayuwarka, me a ƙarƙashin mutuwarka. Idan rayuwarka ta zama alkhairi gare ka, ga al'ummar musulunci, ga musulunci, to ba laifi idan kai burin rayuwa. Idan rayuwarka ta zama akasin haka, ta zama ba'i, ta zama bali, ta zama wato cutar da kai ne gare ka, ko ga rayuwarka ta lahira, ko ga al'ummar al-musulmi, ko ga musulunci, ka roƙi Allah ya taƙaita maka ita saboda ya taƙaita laifinka. Wannan hadisi Abu Awana ya rawace shi da Ibn Hibban da Ibn Abi Shayba ta kan Abu Huraira da lafazin: la tamanna ahadukum al-mauta wala yad'u bihi qabla an ya'tiyahu. Musaffaci a nan, kaɗayan ku ya gurin mutuwa, kada yi addu'a da roƙon mutuwa. Kare ya gurin mutuwa, kare ya roƙi mutuwa. Idza mata ahadukum in qata amaluhu, ya sani idan ɗayan ku ya sani idan ya mutu aikinsa ya yanke. Wa innahu la yazidul mu'mina umruhu illa khairan. Babu abin da yawan kwanuka ko yawan shekaru ko daɗewa duk ana ce musu umru. Shi umru ma sakan ma umru ne, minti umru ne, awa duka umru ne. Wasu na ɗauka umru ma'anarsa shekara, adadin rayuwa umru ne, kaɗan da mai yawanta duka umru ne. To yawan al'umru, wasu ce shekaru, ba haka za ka fassara al'umru ba, sai ka ce daɗewa. Wani daɗewarsa wata ɗaya, wani shekara ɗaya, wani rubu'in ƙarni, wani rabin ƙarni, wani maye ƙarni. Umru. To al'umru daɗewa ga mutum ba ta daɗa masa komai sai alkhairi, in ji manzo Allah.
Wa bi lafzi Ahmada wal Bukhari wa Muslim anhu, a wani lafazin na Ahmadu dan Hanbali da Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, imma muhsinan fala allahu yazdada, ai an yazdada, wata illa ya zama mai kyakkyawan aiki ne shi, to kar ya fatan dan yana da kyan aiki ya mutu, ai in ya dada a aikin da yake yi alheri. Wa imma musian fala allahu yasta'tiba, ka iya cewa fala allahu yasta'tibu, ka iya kaddarawa la'alla an la'allahu an yasta'tiba, la'allahu yasta'tibu. To in ya zama mummunan aiki ne, ba fatan ya mutu zai ba, fatan zai yi Allah ya bashi ikon ya gyara aiki, ba zai kuma samu gyarawa ba sai in yana rayi, in ya mutu ba zai gyara ba. In mutum ya mutu ba batun kuma tuba. Allah ta'ala ka tsare mu. Wa fi lafzin alafazin Nasa'i, imma muhsinan fala'allahu an ya'isha yazdadu khairan, wataƙila ya zama mai kyautatawa ne shi, ya rayu ya daɗa alheri, ma'ana ya ayyukan kirki. Wa imma musiyan fala'allahu an yasta'tiba, wataƙila kuma ya zama mai mummunan aiki, ba mamaki an tsawaita numfashinsa ya tuba. Daka da kyan aiki da munin aiki ba su cancanta su sa kai burin mutuwa, ko don kyan aikinka ka ce ni gwamma mutu saboda kyan aiki na, ko don munin aikin ka ce gwamma mutu saboda munin aiki. Wannan kenan. A lafazin Ahmadu da Bazzaru daga Abu ya ala Hakimu Bai Haƙi cikin Shu'abu daga Jabiru ɗan Abdullahi al-Ansari marfu'an, la tamannawul mauta, kakku fatan mutuwa, fa inna haulal matla'i shadidun. Haulal matla'i suna cewa al-matla'u mutuwa, wasu suna cewa al-matla'u al-qiyama. To zai iya gama duk biyun domin tare suke. Man mata faqad qamat qiyamatuhu. Annabi ya ce tashin hankalin da yake cikin alƙiyama ko yake cikin mutuwa mai tsanani ne. Wai musaffa ce a can ake? Eh? Ga anisa gashi tana damuna a kunni. Wannan min sa'adati an yadula umrul abdi. Umru umuru duk ɗaya ne. Umru umuru duk ɗaya ne. Kamar jum'atu ne da jumu'atu duk ɗaya ne. Daɗewar mutum ba ta daɗa masa komai. Inna ɗular umri ko ɗular umri abdi, daɗewar mutum. Inna mina sa'adati, wannan hadisin muke karanta ne. Wa inna mina sa'adati ko yana daga arziki an ya ɗula umurul abdi, mutum ya daɗe a raye, mutum ya tsawon rai. Gashi rutan yana da 100 da wani abu, gashi kuma gagau yanzu ya zo nan yana jinjina 100 da wani abu. To daɗewar wannan in ji manzo Allah yana daga arziki. Allah kai mana hatta yarzuqahu Allahu al-inaba, har Allah azurta masa komawa zuwa ga Allah. Allah ka azurta mu komawa zuwa gare ka. Daga waɗannan hadisai da suke fito mana da ma'anar fatan mutuwa da hana fatan mutuwa, hadisin Ahmadu dan Hanbali da Tirmidhi wanda hakimu inganta shi daga Abu Bakra, ana rajulan, cewa wani mutum kala ya ce Rasulullah, ayyun nasi khairun, wani mutum ne fi alkhairi? Kala annabi ya ce man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu, wanda ya daɗe a duniya aikinsa kuma ya zama mai kyau, ya fi kowa alkhairi. Allah kai mana. Kala sai ya ce fa ayyun nasi shar, wanne ne fi sharri a mutane? Kala annabi ce man tsala umuru wa sa'a amaluhu, wanda ya daɗe a duniya kuma aikinsa ya zama mummuna. Allah ka tsare mu. To kun ga wannan da yana nuna mana da fatan mutuwa da fatan rayuwa duk ba a su ba ne, a yanayi ne. Idan ya zama na zaka daɗe kai aiki mai kyau, kaga riba ce gare ka daɗe. Amma ya zama zaka daɗe ba kuma kai aiki mara kyau ba a kuma rubuta tuba ba, ka gwan maka a daɗe. Kenan hadisan suna isharori ne daidai da ahwalu na mutane. Sai sai ce suna kwadaitarwa kan A roƙi mutuwa. Wasu hadisan kuma suna cewa kar a roƙi mutuwa. To ga sharhinsu. Wannan shine ma'anonin da suka kunsu, kowanne da akan irin nau'in da yake aiki. Wanda zai aiki mai yawa mai kyau a dadewar da zai, to alhamdulillah wannan dadewarsa ta zama mai arziki. Wanda zai daɗe mummunan aiki, dadewarsa ta zama mai tsiya. To Allah ka sa mu cikin masu arziki, Allah ka tsare mu da tsiyata ta duniya da ta lahira, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga hadisan da suke haɗe tsakanin waɗancan nassoshi, hadisin Ahmad dan Hanbali daga Abu Huraira, Dabarani daga Ubadah ibn Sabit marfu'an, wato daga Annabi alaihi salatu wat taslim, ala unabbiukum bi khiyarikum. Annabi ce ba na gaya muku wasu waye mafiya alkhairi cikin. Kaga kowa zai so ya sani, sai ka ji dan ka auna kana ciki. To in kana ciki sai ka gode Allah ka ƙara himma, in baka ciki sai ka ƙoƙari ka zama a ciki. Allah ka sa mu ciki. Suwaye mafiya alkhairin al'umma? Qalu bala ya rasulullah, suka ce ga ya mana ya ma'aikin Allah. Qala ya ce adwalukum a'maran fil islam idza saddadu. Wanda suke dadde suke tsawon rai amma a musulunci kuma su yi aiki na gari. Tsawon rai ya zama a musulunci kuma a kyakkyawan aiki. To waɗannan su ne mafiya alkhairi, wanda suka daɗe kuma a musulunci kuma suka yi aiki mai kyau. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Daga ciki akwai hadisin Ahmad dan Hanbali wanda ya rawaito daga Abu Huraira, ya ce kana rajulani min bani hayy min Qudaa, wasu mutane guda biyu a cikin Banu Hayy daga kabilar Qudaa, aslama inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suka zo gun manzon Allah suka musulunta. Fastushhida ahaduhuma, sai ɗayan su yayi shahada, mana ya mutu gun yaki wajen ɗaukaka kalmar Allah. Wa matal akharu ba'da sanati, ɗaya kuma ya mutu bayan shekara ba a yaƙi ba. Wannan ya mutu a yaƙi, wannan kuma ya mutu bayan shekara ba a yaƙi ba. Yawwa. Qala Talhatu ibn Ubaidillah, Talhatu dan Ubaidillah radiyallahu anhu al-Ansari ya ce fara'aitul jannata, sai aka nuna min aljanna. Aka nuna Talhatu dan Ubaidillah aljanna. Fara'aitul mu'akhkhara minhuma udkhila qabla ash-shahidi, sai na ga waɗannan mutane biyu za a shigar da su aljanna, amma wanda ya mutu nan daga baya shi aka fara shigarwa, sannan aka zo aka shigar da shahidi da ya mutu a yaƙi bayansa, wancan ya riga shi shiga. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai na tafi na ga annabi ga ru'yar da ne, tsira da aminci su tabbata gare shi. Fa qala, sai annabi ya ce alaysa qad sama ba'dahu ramadana, taya ba zai riga shi shiga ba, ya rayu bayansa shekara guda, a shekarar nan guda akwai watan azumi a ciki. Ramadanu ya zo ya azumci Ramadan, wasalla sittata alafi rak'atan, ya sallaci raka'a 6,000, ka iya cewa ma da 120 adadin raka'ar da take cikin shekara. Annabi ya ce ya yi raka'a 6,000, wadda shi wancan bai ba, rana ɗaya suka shiga musulunci. Wancan aikinsa ya tsaya tsawon shekara, shi kuma ya ci gaba da aiki tsawon shekara. Daga aikin da ya azanci Ramadan ya yi raka'a 6,000 ta farilla kenan da 120. Wa fa'ala kaza wa fa'ala kaza wa fa'ala, ya yi kaza, ayyukan da suke cikin shekara wanda dole musulmi zai. Annabi ya ta lissafi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza a tsawon wannan shekarar da wancan ya mutu baya yi. Don haka ya je tadda shi ya wuce shi, tare da ya mutu shahidi, shi kuma ya mutu ba shahidi ba, amma wannan bambancin na shekara ɗaya ya sa sikelinsa ya fi nauyi ya riga shi shiga. Domin shi shiga aljanna daidai nauyinka daidai lambarka, daidai nauyinka daidai lambarka, daidai nauyi yana sauƙaƙa, lamba tana ƙaruwa. Kamar maki na makaranta, Eh, za ka ga iya cewa ma a ce a shekara ɗaya a aji ɗaya an samu na ɗaya mutum uku, mana makin su ya zo ɗaya, sai lambar su ta ja gaba ɗaya. To wanda ya gaza zai zo na biyu, wanda ya gaza ya taho na uku, wanda ya gaza kuma haka haka haka. Ana credit, ana distinction, ana merit ne ko ana tahowa har excellent, a taho har fail. Allah ka kare. To haka yake a lahira. Sau da haka shi makinsa ya daina tafiya, shi kuma ya shekara yana ta ƙara nauyi a sikeli, da aka yi riske shi ya wuce shi.
Arifin billahi.
Haka kun ga kenan jinkirin idan dai da alheri, idan aikin alheri za a yi alheri ne, sai dai kuma idan zai zama sharri za a yi to ya zama shi ma sharri. Allah ka tsare mu. Daga hadisan da suke haɗe tsakanin waɗancan da muka karanta, riwayar Ahmadu da Bazzaru daga Ɗalha ibn Ubaidillah, shi ma daga Annabi ya ce laisa ahadun afdalu inda Allah min mu'minin yu'ammaru fil islam li tasbihihi wa takbirihi wa tahlilihi. To kuma nan wani karatu ne cikin karatu. Waye agun Allah afdalu? Can mun ji afdalu bi sifa amma, afdalu akhyaru wanda ya daɗe a musulunci yana aiki mai kyau. To a aiki mai kyau ɗin ma kuma akwai mai kyau, mai kyan mai kyau. Aiki mai kyan shi ma aji-aji ne. To sai annabi kuma waro mana daga kyawawan ayyukan aikin da ya fi zama alheri ga mumini idan yana raye ya dinga yi. Sai ya ce babu agun Allah afdalu wani mafifici min mu'minin daga muminin da yu'ammaru fil Islami, aka ba shi tsawon rai a addinin musulunci ba a kafirci ba, litasbihihi, saboda yana yi wa Allah tasbihi, Ubangiji ce a ƙara mai lokaci, ina jin daɗin tasbihinsa. Eh, ai shine wata kabirihi da kabarbarinsa da yake yawan yi, wata halili da la ilaha illallah da yake yawan yi. Wanda ya daɗe a duniya a musulunci ya yawaita tasbihi da takbiri da hailala shine afdalu gun Allah. To wannan shine dalilin da yasa muka ce a yaɗar Riyadul Janna a ko'ina, saboda shine zikirin da ya ƙunshi waɗannan. A wannan sati na yi baƙi daga Daura. Kun san kullum ana samun alkhairi, wata ran kuma za a samu matsala. Wani zo da labarin albishir albishir, wasu kuma za su zo da kishiya. Suka ce to fa mu yanzu a Daura tasbihin nan da muke yi da tamidi da kabiri da hailala, wani shehi ya sa an ƙwace masallacinmu, an hana mu yi. Na ce to da farko ina wa shehin jaji, kuma ina ce mai daɗa lalubar babbaƙun shehantakan nan ba su dace da shi ba. Da kuke shiga masallaci kuna subhanallah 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 subhanallah, a ciki an ji sunan Abdul Jabbar. Wai wani ne yake faɗa da ni ya tura a hana ai subhanallah, ya zama da wa yake rigima da subhanallah. Dan Allah dan annabi wannan ya dace shi a ce Shehu. Nace ku kuma ne muku murna. Dalili da nake muku murna suka yi turus. Nace shi waɗancan na musu jaje da wanda ya sa su da su da suka yadda su hana ku ku subhanallah. Bayan a ƙur'ani ba za ka zama haddaci ba sai ga haddace wa mana zalamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiya su wasu fi kharabiha. Ba ka zama Alaramma sai ka haddace wannan. Wa mana zalamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiya su wasu fi kharabiha. In ba ita a cikin haddaka ba Alaramma kake ba, in kuma da ita to ka take ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu wanda ya ce kar a subhanallah da Abdul Jabbar ya faɗa, da mai subhanallah yake faɗa, walhamdulillah walhamdulillah wa ake ambata, wallahu akbar wallahu akbar wa ake ambata, la ilaha illallah wa ake ambata. Nace to ina muku murna
Ƙwarai. Arifin billahi.
Da ba Allah kuka sabawa ba aka kyare ku, ma naqamu minhum illa yu'minu billahi al-aziz. Allah kuka bi aka far muku, shi kuma ya rantse sai ya fasa gayyar wanda suka far muku ya dora ku kansu, sai dai ba dole ya zama a kusa ba, kuma ba dole ya zama bayan daɗin rai ba, zai iya sai bayan wahala, domin ya rantse alifun lamun mimun a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna zaton ba su su da'awar imani, ban gwada su na fitince su ba. Nace to murnar da nake muku kenan, Allah ya yarda kuna cikin allazina amanu ya fitince ku, da ba ku a ciki ba zai gwada ku ba. Da duk wanda zai tawo Ashabul Kahfi ya zama ya tabbata ya damara, Allah ya rantse ba za a shiga cikin rundunar allazina amanu ba gwaje-gwaje ba.
Kwarai, ƙwarai, kowa.
Tafiya ce wadda dole kai damara, ba za ta yiwu ba gwaje-gwaje ba. Waɗanda muka ɗau sunan nasu muka sa radda suka ce la ilaha illallahu, ya ta kasance da su raraka da aka kai musu bara, sai da suka shekara 300 a cikin dutse suna gudun hijira, shekara ta su 300.
Kwarai. Kwarai.
Duk wannan ababin me? Ababin gwaji. Da suka ci jarabawa kafin su gudun sun ga al'amura iri-iri, tarihin da yawa, sun ga musiba iri-iri, sun ɗanɗana musiba iri-iri. Da suka gudun Allah ba su wannan kariya, duk wannan abu da aka yi ba su canja ba. Da Allah ya tabbata imaninsu, ma'ana rubuta a diwaninsu ba don bai sani ba, ya ba su kariyar da gashi har yau ana faɗa su, kuma ba za ka zama Alaramma ba sai ka haddace su dole. Na ji wani na cewa wai ai Ashabul Kahfi fitiyatun ne, su kuma rijalun ne. Na ci Allah sarki, rijalun da babu ambatansu ko a za'ifin hadisi, gwamma fitiyatun da Allah ya san su har ya faɗe su, kuma ba za ka zama Alaramma ba sai ka haddace kayan. Kuma ni yanzu na ce ba zan haddace kayan rijalun ka ba, babu komai kaina, amma ba za ka zama Alaramma ba sai ka haɗa da innahum fitiyatuna amanu bi rabbihim wa zidnahum. Wa kadai a tsaya a iyanan ta isa. Su waɗannan fitiyatu imani da su dole ne, amma waɗannan rijalu in dai ba waɗancan da ta sauka kansu ba, Eh, in dai wannan ne in ka ku gangaro wanda ta sauka kansu ta haɗa kowa, ba ta ware wani ban da wani ba.
Kwarai kuwa.
Rijalun la tulhim tijaratu wala bai, in ka ce iya tsaba kasabai ake nufi ba kai ba ni, in ka ce hakai hanni al'umma annabi ɗaya lemu, kuma wannan addini shi ba karɓar rabe-rabe. Eh, a ɗariƙa za a rarraba, amma musulunci ba mai ikon ya ware wani ya ba wani. Rijalun la tulhim tijaratun, in ka shiga na shiga, in ka ce ba ni kai ma wallahi ba kai. Saboda haka rijalun la tulhim tijaratun wannan ba hususiya bace, in kuma hususiya ce to ba mai wani gori ne da kai.
Gaskiya ne.
Fitiyatun ɗin nan kuma sai da su za a yi hadda Qur'ani. Fitiyatun ɗin nan kuma dole kai imani da su dan Allah ya faɗe su. Amma yau da wani zai ce bai yadda akwai shehin ka ba, bai ma yadda an yi shi ba, ba komai kansa.
Arifin billahi.
Dan ba inda Allah ya dora masa ya imani an yi shi ko akwai shi. Amma in mutum ya isa ce bai yadda akwai fitiyatun ba, bai imani da fitiyatun ba, mutum ya fito ya faɗa. Kuma tukuna amsa na gaba, sai na zo tafsiri zan ba da amsa ta ilimi zazzafa. Ba mu zo lokacin ba da amsa ba saboda ba zan raba hankula na ba, ina da ayyuka iri-iri. Amma duk wanda na tasa a gaba zai ce ya laita ni lamula da qabla zalika kuntu. Saboda haka kun gani gashi daga manzon Allah, riwayan nan ba a littafi na ba, a ummahatu kutubil Islami gashi na faɗa muku marwaita. Annabi ya ce afdalu gun Allah wanda aka samu subhanallahi da yawa a littafinsa, aka samu Allahu akbar Allahu akbar da yawa a littafinsa, aka samu la ilaha illallah da yawa a littafinsa, su ne albaqiyatu salihatu, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah.
Arifin billahi.
Kuma ba magana ce ta son rai ko ta ganin dama ko ta shaci faɗi ko zaɓi katiƙa ba.
Abu cikin kundin kowa a duba waye yake da tarin waɗannan a cikin hanyarsa. Tsakanin wanda ya tsaka hana su su yi riyadul janna da wanda suka hana su, waye suke zikiri da subhanallahi? Su waye masu zikiri da Allahu akbar? Su waye masu zikiri da walhamdulillah? Inda muka yi tarayya da kai gu ɗaya ne a la ilaha illallah. To ba ita kaɗai bace kuma sharaɗin wannan fifikon sai an haɗo da ragowar zikirin na manzo Allah, ba ɗaya da za a aji mai. Kuma wallahi yanzu na fara kira zuwa ga waɗannan zikiran na manzon Allah, ban ma fara ba, ban ma fara ba, domin me? Ni na yi imani zikiran da annabi ya rayu yana furta su a harshensa, ya koyar da na gabansa su, ya kwaɗaitar da su a kansu, duk falalar zikiranka ba za su kai wannan ba. Domin ku sani, yau in wani ya muku da'awar yana da zikirin da ya kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, yana da zikirin da yafi waɗannan, ku fa tabbata ya bar musulunci. Domin ma'anar magana shine annabi ya ɓoye abin da yafi, ya koyar da abin da bai da ma'ana. Shi waɗannan ya sani, duk littattafan da za ka ɗauko su shari'a waɗannan za a gani a cikinsu. Kuma don haka na karɓi gyara, ba yadda za mu ƙwai ƙasar da harasanmu daga zikirin da yake harshen manzan Allah ɗanye da shi, sannan mu zama tare da gaskiya. Ba na Musa duk zikirai da suka inganta, amma na gaba ya gaba. Zikiran da annabi ya rayu yanayi ba na neman izinin wani mahaluki akan in yi su. Zikiran da annabi ya rayu yanayi ba na neman lamuni ko yadda ko goyon bayan wani mahaluki, malami ne shi ko jahili, akan in yi zikiran manzan Allah ko in yaɗa su. Idan na bakanta maka da wannan, ka mutu dan fushi. Wallahi ba zan daina ba, wallahi ba zan daina ba. Ni da nake kira ga aikin manzan Allah in yi ɗar wani na da yake kira zuwa ga abin da sai dai ya liƙa shi babu isnadi, gaske ne ba gaske ba ne, Allahu alamu, Allahu alamu. Don haka wallahi ku sani yadda manzo Allah ya faɗan nan, ba abdaliya sai an tsaye da riyadul janna. Kuma duk ma 'yan ɗariƙa su gyara wannan kuskuren. Ba yadda za mu koma hadda baitukan kasidu mu bar wa manzon Allah zikiransa, mu ce kuma a lahira kusa muke da shi, ƙarya ne. Ba mu Musa a yi hadda baituka ba, amma a fara hajjata zikiran manzon Allah waɗanda ya kwaɗaitar ya rayu a kai, ya nusar sahabbai suka yi, aka ruwaita, aka cika littattafai da su. Allah ya buga tambari, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Akwai alqur'ani ko babu? To zikiran da annabi ya rayu yana gaba suke da zikiran da kowane mutum ne ya rayu yana. Ba mu Musa su ba, amma muna cewa na annabi gaba suke, kuma a gabatar da na annabi. Ba mu kuma mu ce dole ka bari ba, ba mu ce dole kai ba, amma kai kuma baka isa kana mu ba. Ba wanda muka taba cewa yau sai ka zo kai riyadul janna, amma duk dan da ya ce zai hana riyadul janna, uwatar za ta haifi wani. Subhanallahi alazim wallahu akbar, subhanallahi alazim wallahu akbar. Subhanallahi alazim wallahu akbar. Idan kana Musa wannan, to riƙe carbi in dinga gaya maka ba nawa ba ne, ba na babana ba ne, ba na babata ba ne, ba na kabila ko dangina ba ne, ga inda ya zo. Riƙe carbi in ta gaya ma gu kaza gu kaza gu kaza. Ba kuma ni ne na kyalla na gano falalar ba, alawul mahfuz aka rubuta, annabi ya gaya mana, ya ce in an yi daidai yake da kaza, abuna ya fi kaza, gwammashi da kaza. Kai, akwai ruwaya da take cewa harshe na bai furta wani abu da yake jin daɗinsa irin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.
To ya zan daka ta taka kai dan ba kai dan kai bai burge ka ba? Annabi ya faɗi wannan, ina jiran izininka dan Allah baka ga kai kaɗan ba. Haba ɗan uwa, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah, wa bihamdihi astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Wannan zikirin shi ma ba nawa ba ne, ba ni na kirkire shi ba, ba ni na faɗi falalarsa ba, ruwaitowa aka yi daga shugaban halitta, kuma alƙur'ani ne sauka sukutun ya umarce shi, ya ce masa iza ja a nasarullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, ya ce fasabbih, shine subhanallahi, bihamdi rabbika shine wa bihamdihi, wastaghfiruh shine astaghfirullah. Nana Aisha tace tunda aya ta sauka ya kama subhanallah wa bihamdi astaghfirullah har in yana bacci yi yake. To kana ga yanzu sai kai mun izini dan Allah baka ga kai tsararra ba? Wallahi sai dai in nadin kan shugaban halitta aka kwanci aka mayar kanka, amma wallahi muddin shi Allah ya aiko baka isa ka hana ni ne ba. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah, wa bihamdihi astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah. Dukkan su wanda duk nake yin nan, wallahi wallahi babu ɗaya da babu shi a riwaya sahihiya daga manzon Allah. To shine abin da ba su gane ba, suke zaton mutane ni suke bi, mutane ba ni suke bi ba, gaskiyar da nake faɗa musu suke bi, da haka ba za ka yi raba su ba. Shi ne magana, shi ne. To kuma me yasa suka rasa yadda za su yi da kututturan? Shi ne wannan gaskiyar ce. Me aka yi kuma me ya rigimar? Kana tallata naka, muna tallata namu, kowa ya tallan abin da ya gane. Mu mun gane waɗannan zikiran, kai ba za mu haɗa su ma da kowanne ba, tunda wanda kake cewar sai an yi za a zauna lafiya, shi annabi bai taɓa yi ba. In an ruwaito inda yayi ka kawo marka namu na ka gun kai kuma, amma dai mun tabbata sai da isnadi. Nakan da kake ta cika baki bai taɓa yi ba, bai taɓa furtawa ba, in ya furta kawo gun. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. To kun ga nake faɗar wata kalma ta kara, amma wannan fito muku da ita. Wallahi ko a hailalar tafiyan mu ta yi gaba, domin mu ba mu tsaya a sigar hailala guda ɗaya ba tal, mun haɗa duk nau'in hailalolin da annabi yake, kowace kuma ya faɗi nau'in aikin da take a jikin ɗan adam, kowace kuma ya faɗi a lahira matsayinta. Akwai la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, akwai la ilaha illallah al-hayyul qayyum, la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illa huwa la sharika la, la ilaha illa huwa al-mulku lahul hamd, la ilaha illa huwa ala kulli shay'in qadir. Kowace da falalarta. Akwai la ilaha illallah yushriqu biha yawmuna, la ilaha illallah yughfaru biha dhanbuna, la ilaha illallah yur'amu biha walidina, la ilaha illallah yustaru biha aibuna, la ilaha illallah nalqa biha rabbana, la ilaha illallah alayha insha Allah nahaya, la ilaha illallah alayha inna insha Allah namut. Wata kila a shehun nan wani bai taɓa faɗa wannan da muke rigimar nan da su, wani bai taɓa furta ta harshen sa batun da yake, kuma annabi ne yayi bayanin girman yin. Kai za a yi wa faɗa ba ni za ka yaƙa ba, kuma ni ban zo da barna ba, da gyara na zo. Shi yasa na ce in dai ɗariƙa ta Allah mutum yake zai so ni. Duk wurin da kaga da sunan ɗariƙa yana ƙi yake ƙina ɗan siyasa ne. Me aibi a wannan? Me aibi a wannan?
Duk rigimar da ake ta da hare-haren da ake kawo akan wannan aikin ne, kuma aikin da ba mu taɓa cewa da wani dole ka zo ka yi ba, ba mu taɓa cewa da wani dole ka ban naka ba. Hasali ma muna iza mutum muna bashi iyakar ikonmu na kariya akan nasa ɗin, cewa abu ne mai kyau. Sai dai mu kuma mun gano wani da ya fi nasa kyau muka ɗauka. Ni kuma ban ga aibi na ba. Eh, aibi in dai ba daga ba annabi ne zai aibata ka ba, wannan aibin aikin banza ne. Haka shugabanmu Imamu Ali ya gaya mana. Yabo in ba daga Allah ba ya ce aikin banza ne. To kun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ku al'ummarsa. Kuma wallahi tallahi billahi shi kadai Allah ya sani, shi kadai ya aiko, bai san kowa. Wallahi tallahi billahi Allah bai yi wa annabi tarayya da wani ba a saƙon da ya bashi. Yadda ya faɗa shine daidai, wanda ya saba masa komai kwarjininsa akan ɓata yake tuba. Yawwa, kuma wannan zikiri na manzon Allah riba ce ga mai yi, hasara ga wanda yake. A shirye kuke dan tsangwama ku daina wannan? Na ce yanzu zan tsangwama wani sai ku daina wannan? Ta haka na ce da mutanen Daura, wallahi na ce da mutanen Daura ba zan muku jaje ba, murna zan muku. Su zan wajaje da aka sa suka hana ku ku zikirin Allah, ku tasbih, ku tamidi, ku takbiri, ku talili, ku la haula wala quwwata. Maimakon su murna da cewa wata tawaya ce da suke da cikin ta Allah ya kawo cika. Kana dariƙa baka komai sai abu uku, ga na manzon Allah fa aka ƙaro da su ukun nan naka dukkan an cure su ba su kai yatsa ɗaya na waɗannan ba. Kana yin wanda ba na annabi ba aka zo da na annabi ba sai kai ta murna ba. Ca nake ni rigimar mu da masu cewa kar mu yi ne, da masu cewa bid'a ne, da masu cewa ba kyau, da masu cewa haram. To yau abin mamaki, yau abin mamaki, har 'yan izala wasu sun ɗau zikiran nan suna yi. Wallahi tallahi. A nan akwai bawan Allah da ina ganin sa nan yake gaya min ya sa wani ɗan izala Riyadul Janna da yadda muke gunza tasbihi, aka gama yaji an koma ta hamidi, aka gama aka koma ta kabiri, aka gama aka koma hailala, aka koma riyadu la haula wala quwwata, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A gama wannan dausayi a fita a tsinduma cikin wancan, kuma duk yana kiyaye gansu a hadisai. Ya yi shuru aka gama sai ya ce kai, ya ce magana gaskiya ce, duk wanda ya soki wannan abin ɓatacce ne. Ɗan izala, ɗan izala ya ce wala duk wanda ya soki wannan ɓatacce ne. Ɗan izala kuma ɗan ɗariƙa yake tura a kori masu yi. A'a, ɗan ɗariƙa ɗan siyasa dai, ɗan siyasa, ɗan siyasa. To za ka nake ga mutanen Daura, ni ba zan musu jaji ba. Korarsu da aka yi daga masallaci don suna Riyadul Janna sai me? Na ce ku tafi gindin bishiyar dirimi. Af, to ai yanzu ne na yadda ma Allah ya yarda da su, da yake gwadawa har yake taya ka, Allah ya taya ka, ka yi daraja. Daga ya jama'a, mai zatar Riyadul Janna biki ne, maza ya fita daga tafiyar. Riyadul Janna jihadi ce. Mai zaton fita tuna manu bi rabbi wazidna mu da biki ne, ya maza ya fita. Fita tuna manu bi rabbi wazidna mu hudan gumurzu ne. Wa rabatna ala qulubihim iz qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min duni ilaha laqad qulna idan shadada.
Arifin billahi.
Haka nake gaya wa mutanen Daura, nace murna nake muku, ai an kore mu, wani shehi ya sa an kore mu, nace ku tafi ku ta zikiri, ni murna ne muku, shi kuma jaje ne masa, kuma jaje duniya da lahira, jaje duniya da lahira.
Dan Allah ya ce man nazlamu mimman mana masajidallahi an yuzkara fi ismuhu. Shi kuma annabi duk kalumbotan da zaka yi na zikiran da kaga dama ba su burge annabi ba dan bayi. Eh, duk kulumbotan da ya burge ka bai burge annabi ba, in ya burge shi kawo mana gun. Waɗannan da ka tsana in muna su yake. La ilaha illallah. Waɗannan da ka tsana su annabi ya sani su yake so. Jama'a ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Saka na ce da mutanen Daura hani allakum, su sun zo nan su gaya mun in ɗan rarrashe su na tautace duk rarrashin mi ɗan taya ku munna, ku tafi kun yi tsada, ku tafi ku kama aiki, kun zama manya ba ku sani ba, ku tafi kun zama manya, ku dukufa ku yi ta yi har ma a zo a ce a sare ku, inda hali ma a zo a ce a kashe ku. Haka Allah ya ce ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Yau aka fara utila ashabul hudud, Allah ya ce masu rami su jefa yan zikiri, Allah ka tsine musu. Amma ba alqur'ani annari zatil waqudizum ala yaqudum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhuda wa ma naqamu minhum illa me shine wannan. Wa man azlamu mimman mana masajidallahi amme zikara biya mu. Kana da irin zikiran annabi? Kana da zikirai irin na annabi? Haba dan uwa, kai ma da kake yin Allah na tuba zikiran da za a ce dauraya ne, an shanya kindirman, an shanya farau-faran, dauraya kake, dauraya, dauraya. Zikiran da za ka duba a nasi babu, kuma mu ba mu ce maka daina ba, mun kawon ma da kai, kuma yanzu ka taso mana muna zikiran da suka zo a ko'ina, ƙur'ani su ne, a hadisai su ne, in ka tambayi annabi su ya sani. Kuma duk alƙawarin ladar da ya na zikiri ya faɗi waɗannan zikiran su yake faɗa. Duk alƙawarin da ya Allah zai kaza ga yan zikiri zaka ji ya lissafa su ne waɗannan zaka tarar. Waɗannan da suke burge ka sai ka tarar kuma su babu su. Waɗannan da ka tsana kuma an buɗe su zaka tarar. Kuma in ka buɗe Muwaɗɗa sai dai kan ka zo gun ka tsallake sai ka tarar. In ka buɗe Buhari sai ka tarar. A Muslim sai ka tarar da Riyadul Janna, a Nasa'i, a Ibn Majah, a Tirmidhi, a Muwadda, a Ibn Abi Shayba, a Mustadrak, a Musnad, a Jawami, a Ma'ajim, a Masanid. Duk inda ka shiga wallahi sai dai ka bar wannan addinin na Annabi Muhammad. Duk inda ka shiga sai ka tarar da Riyadul Janna. Duk inda ka shiga sai ka tarar da Ashabul Kahfi. Ɗan Qur'ani ka tsindima sai ka ci har sura ce da su. Ya ka iya? Inda duk ka koma ka tarar da Riyadul Janna haka mun mamaye ka ko ta ina.
Arifin billahi.
Abu Na'imin ya ruwaito daga Sa'idu dan Jubair da lafazin inna baqa al-mu'minu kullu yawmin ganima. Mu'mini ya tsawon rai duk sanda gari ya waye riba ce. Li ada'il fara'id was salati wa ma yarzuquhu Allahu min dhikrihi. Saboda zai ba da farillai, zai yi salloli, ga kuma arziki na zikiri da Allah ke azurta bawa. Saboda kullun riba ce, amma da sharɗin kai farillai, kai na bulfuli, kai zikiri. In babu waɗannan kenan gwamma me? Gwamma mutuwa. Eh, ƙwarai ko fara'idu din ba gashi haka yake. Yanzu zikirin bayan sallar wasu tsanarsa suke. Kai ka ce ni na kirkira. Ni kuma abin nima zuwa yi daga sama. A Bukhari, a Muslim, a Musannaf suka ruwato da isnadi ingantacce. Ibn Abbas ya ce suna yara haka ake zamanin Annabi. Ni go na ga tunda haka ake zamanin Annabi haka zan yi. Zamanin wa aka daina nan bai dame ni ba, ba ma zan bincika ba. Amma da Ibn Abbas ya ce muna yara in an idar da sallah da zikirin bayan sallah muke gane an idar. Kuma an san yana yaro Annabi ya rasu, ya koma ga Allah. Kuntu a'rifu idan sarfu min salati bidhalika, bana gane an idar da sallah sai na ji zikiri. Sai na ga kuma dai an gama sai ka ji shiru. To ya ce ba irin sallar bayan, ba irin sallar ma'aiki kenan muke ba. To da haka wallahi wannan abubuwa jama'a su ne hanyar tsira. Yawwa, kuma duk wanda zai shirya ka gorar da zai miƙo maka nasi in babu kakkabi shi Allah. Duk tsawonsa, duk farinsa, duk kyan gemunsa. Yawwa. Wannan kenan. A riwayar Ibn Abi Dunya daga Ibrahim dan Abi Ablata ya ce balagani annal mu'mina idza mata tamanna raj'ata ila dunya. Labari ya zo min cewa idan mumini ya mutu zai burin ya dawo duniya.
Laisa zalika, ba dan komai zai burin a kuma dawo da shi duniya ba, illa sai dan liyukabbira takbiratan, ko da kabbara ɗaya a bashi dama in ya dawo yayi a kuma ɗauke ransa. Aw yuhallila tahlilatan, ko ya ranga ɗaylala ko da ɗaya ce tal a kuma ɗauke ransa. Aw yusabbiha tasbihatan, ko ya tasbihi ko da ɗaya ne tal a ɗauke ransa. Kun ji girman riyadul janna. Ga manyan mu abin da suke ruwaituwa daga shugaban halitta. Ka mutu kana burin ka dawo ko da kalma ɗaya ta riyadul janna ka furta ta, saboda marari ya ishe ka tunda can ba aiki, sai an dawo duniya ake aiki. Ya za a yi Allah a dawo da ni dan Allah ga can suna riyadul janna ko kalma ɗayan furta a dawo da ni. Zikirin nan da muke kaɗai shi ba mu ce da kowa ya ban nasa ba, amma masu cewa mu ban namu in suka takura mana za mu ce ina hujjan naku. Za mu buɗe shafin ƙulatu burhanaku. Ba mu ce kowa ya daina nasa ba, amma dan Allah su ban mu mai namu. In ba haka ba fa za mu tsokano musu sama da kara. Za mu zunguro musu sama da kara in suka takura mu, kuma abin ba zai kyau ba. Ku ci gaba da harkar ku, ku ban mu mu ci gaba da tamu. Kowa ya abin da ya gane, mu wannan muka gane. Kowa da wanda ya gane, mu kuma gane da muka gane. Wanda yake fita a harshen annabi ya fi na harshen kowa. Shehu wane ne yake mace riƙe shehu wane, mun riƙe annabi. Ya fi ka sanin annabin ce arwaya ake kawo ake karɓar hadisi gun annabi ba bakin shehu ba. Ba wani shehi da yake da yancin yarwaitar da yadda annabi ya rayu sai da hadisi. Haka ya zo a Jawahirul Ma'ani, haka ya zo a cikin Aljami'u Lidirul Ulumil Fa'iza min Bahr al-Qutb al-Maktum. Babu wani shehi da yake da yancin ya ce ga yadda za a yi sai dai ya ciro daga annabi. Ba yadda za a ciro daga annabi sai ta kan riwayoyinsa. Malamai sun haɗu kafa waliyai, ba wanda zai saba wannan ka'ida. Da haka dan Allah mutane su sani wannan riyadul janna garanti ce, nasu kame kame ne, su ƙyale mu mu yi garanti, su ci gaba da kame kame su ban mu yi garanti. Abinda annabi yake shine garanti. Wanda ake zato yayi to wannan kaga zai iya zama haka, zai iya zama. Da waɗannan hadisai ne ya jama'ar annabi yumkinul jam'u baina ma taqaddama min ahadith targibi. Da wannan nake haɗe muku tsakanin hadisan da na karanta muku na suke cewa a kwaɗayin mutuwa da hadisan da suke cewa kar a kwaɗayin mutuwa. To kun gama ma'anar su. Ma cewa a kwaɗayin mutuwa idan a rayuwar ta zama sharri gabawa, ma cewa kar a kwaɗayin ta idan mutum yana da iko Allah ya huwace masa aikin alheri. Eh, ai annabi ya faɗa karara. In riyadul janna mutum zai to kar ya roki mutuwa. Ko ya je duniyar lahiran ma in ya mutum sai ya ci a da shi ya zo yayi. Gashi mun karanta riwaya. Amma idan wani abu za ka yi ba riyadul janna ba to gwamma ka mutu. Jama'ar ma'aiki, riwayar da muka karanta, riwayar Ahmad dan Hanbali, riwayar Tirmidhi, riwayar Nasa'i, riwayar Ibn Majah da waninsu daga Anas da Abu Hurairah marfu'an. Waɗancan hadisai na aksiru min zikir hazimin lazzati da riwayar Ahmad dan Hanbali, riwayar Muslim da waninsu daga Abu Hurairah daga Annabi, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun ce ga mumini kuma aljanna ce ga kafiri. Menene kurkukunta ga mumini? Shine abin da Allah ya shirya masa a lahira, komai daɗin da yake ji a duniya, sakamakon da Allah ya tanadan mai, to sai ga a kurkuku yake nan. Amma na ga muku ko a lahirar halkar zikiri gaba take da waɗannan ni'imomin. Gaba take. Ka zo lokacin zikiri gaba yake da wannan zama aljanna. Wata rana wani ba Yahude sai ya ga wani ɗaya daga cikin manyan malaman al'umma, ina zaton Fakhruddin Razi ne, yana tafe akan doki yayi kwalliya, shi kuma yana bara, kayansa duk sun yayyage. Sai ya tsaye da shi ya ce, ba Allah, a matsayinka na babban malami nake son maka wata tambaya. Ya ce, Allah ya sa mun sani. Annabinku ya ce ku a duniya a kurkuku ki. Ya ce ya faɗa. Mu kuma Da ba mu imani da shi ba ce a duniya aljanna muke. Yan tsakanin ni da kai waye a kurkuku, waye a aljanna? Ka yi wannan kwalliya, ka hau doki, ka ci ka ƙoshi. Gani ciki na ba komai, gani cikin fatara da talauci, na sa tsimmo kare. Sai ce ni yanzu nan a kurkuku nake, kai kuma yanzu nan a aljanna kake. Ya ce saboda me? Ya ce saboda ni yanzu abin da yake jira na a game da wannan da nake ciki, a kurkuku nake, kai kuma abin da yake jiran ka in ka mutu baka tuba ba, game da wannan da kake ciki yanzu a aljanna kake. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan. Wannan bala'in duk da nake ciki, ce wala aljanna kake, an ka mutu a haka zaka gane. Yace to kar in mutu a haka, gwamma in musulunta. To saka waɗannan hadisai jama'a, kamar hadisin da muka karanta na Ahmad dan Bali Dabarani na Absul Gifari, duk mun yi su baya, da yake cewa a rigayi mutuwa da abubba shida. Imara ta wawaye, lokaci yayi ko? Kasratu shuradi, bai'ul hukmi, al-istighfaf bid-dami, qadiyatur rahimi, nashwan yattakhizuna al-qur'ana mazamira, yuqaddimuna ar-rajula yughannihim bil qur'ani wa in kana aqalluhum fiqhan. Abubba shida za su faru, kafin su faru ku roƙi mutuwa. Daga ciki akwai hilafar Yazidu, daga ciki akwai waɗannan 'yan sintiri na Mu'awiya, daga ciki akwai rashawa a hukunci, sannan wulakanta haƙƙin jini, sannan yanke zumunci, sannan tunƙaho da ƙur'ani ba don aiki da shi ba. Ƙarai. Neman kuɗi da ƙur'ani ba aiki da ƙur'ani ba, shine cikon na shida. Annabi ce kan wannan ta zo ka roƙi ka mutu. Nashwan yattakhizuna alqur'ana mazamir yuqaddimuna ar-rijla ar-rajula yughannihim bil qur'ani wa in kana aqalluhum fiqhan. Wa in kana aqalluhum fiqhan. To saka ya jama'a, waɗannan hadisu shine manufarsu. An gane karatu? To bayan wannan da ya wuce lokaci ya tafi, za mu tsaya nan. Sati mai zuwa sai mu tafi kan, dan na gaya muku a cikin reshen kuma muka kuma tadda reshe. Muna babin shu'abul imani, reshe ne a cikin alguniya. Ya jefo mu muka faɗo cikin shu'abul imani 74. To kuma muna shu'abul imani a na bakwai muka zo muka tadda maganar imani ba mutuwa tana da rassa takwas. To a rassa takwas ɗin nan mun yi biyu, sati mai zuwa za mu tashi kan na uku. Shi ne mun ji kwaɗaitarwa kan abuwa uku muka yi, mun ji kwaɗaitarwa kan mutuwa, hana kwaɗaitarwa kan mutuwa, ma'anarsu duka biyu. Sannan mu koma kan magantar zautar zuciya kan ƙin mutuwa da kuma hanyar da ya kamata ka koyar da zuciyarka ƙin mutuwa ta dace da koyarwar annabi. Ba duk ƙin mutuwa ce ake yabanta ba. Akwai nau'i na ƙin mutuwar da babu wani lada cikinsa. Wani nau'in ma na ƙin mutuwar zai zama ma saɓan Allah ne. To wani irin ƙin mutuwa ake nufin an ce ka zama mara ƙin mutuwa, ka zama mai son mutuwa? Da farko da yaya za ka zama haka? Na biyu kuma wani irin so ake so a yi mata don a ɗaure zukatan mutane ga tafi su dinga kashe-kashe su ce ai addini ne ya ce ai ta mutuwa. A'a, wace irin mutuwa ake so wadda za ta dace da addini? To shi ne karatunmu na gaba. Eh, ƙwarai kuwa. Allahumma rabbana taqabbal. Jama'a muna maraba da baki manya manya. Na ga Shehu Malam Muhammadu Inuwa, wanda Malam Muhammadu Inuwa jama'a gidansu gida ne tsohon gida na Kadiriya, ɗan Shehu Malam Ahmadu Warfada. Shehu Malam Inuwa, ga Shehu Malam Rabi'u Sakafa, ɗaya ne daga cikin wa'izanmu na Ashabul Kahfi war Raqimi a garin Bauchi. Malam Inuwa yana ɗaya daga cikin wato iyaye na Ashabul Kahfi war Raqimi a garin Bauchi. Ga tare da shi na ga jarumawan ma'aiki, ga sunan su Malam Muhammadu duka sun taho. To muna maraba da wannan ayari na zawiyar Malam Malam Sakafa Ashabul Kafi wa Raqimi Bauchi. Yadda suka zo mana lafiyan nan, Allah ya mai mana da su lafiya, Allah ya musu tukuici da aljanna. Sannan akwai garin Katsina, muna musu maraba. Ga Shehu ya hambali Karaye da halkarsa, muna masa maraba. To akwai masu karɓar ɗariƙa. To masu karɓar wannan na ina ne? Jama'a Katsina ne, birnin Dukko. Maraba da jama'ar Katsina, muna maraba, muna muku maraba da zuwa. Muna wa mutanen Zaria maraba, su ma na gansu, su Malam Umaru, su Malam Isa, duk na gansu. Muna maraba da mutanen Rogo, su kuma sun tafi daga can, ba su zo, ba su ƙara sunan ba. Akwai mutanen Gombe, ina suke? Ban gansu ba. To jama'a a zauna, za mu yi addu'a, a zauna, kowa ya zauna. Masu karɓar ɗariƙa su ƙudiri niyya, su rintsa idanuwa, su ji daga gare ni, na ji daga gare su sau uku wannan kalma mai girman alƙadari. Muna masu ɗaukaka sauti, muna masu jan numfashi, muna masu rintsa idanduna yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Ainiya a rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Daido, na ji wani yana gajarcewa la ilaha illallah. To na'am, ta inganta, amma sigar bata inganta. Sigar na da annabi ya koyar, kamar da Shaddadu dan Ausa ya ruwaita, ma dambiya sautahu, ma dambiya sautahu, yana mai miƙa sautinsa, mana har ƙarshen numfashi. So ake ka jata la ilaha illallah, da zaman sadda za ta ɗauke numfashin ya ɗauke. Malam ya ce sirrin shi ne za a maka arziki da ita har ƙarshen numfashinka, ba za ta rabu da harshenka ba sai ya fita. Shi ne hikimar jan, ba a son ka rage numfashin, ka ja numfashinka da faɗanta har ƙarshen fitarsa, don ya zama ita ce ƙarshen abin da numfashinka zai fita da shi. An ji wannan? To don gaba a kula a dinga ja har ƙarshen numfashi. Allahumma innaka ba'asta rasulaka bi hadhihi al-kalima wa atahu alaiha al-janna wa innaka la tukhlifu al-mi'ad. Na to an ba su. Akwai wani daga ƴan uwa wanda shi a ru'uya, na mance ru'uyar amma na kamar da ma'aiki a ru'uya yawwa jama'ar ma'aiki, shi wannan da ya kawo da carbin matarsa da na yarsa, ma'aiki ne ya nuna masa cewa ya riƙi tafiyan nan tawa. A ru'uya ya ga shugaban halitta, ya nuna a shugaban halitta ya tabbata mai cewa abin da na rubuta a muƙaddiman nan ba san rai ciki. Ba sai an maimaita mafarkin ba, tashi dai ka gaisa da 'yan uwa saboda ba lokaci, kun gan shi nan. Sadda ya yi mun waya, na ma yi tafiya ina wani gari, waya ta zo yake cewa ga ru'uyar da yi da ma'aiki. To kun ga gashi ya amsa kiran, ya zo yanzu da shi ya karɓi ɗariƙar, ya kawo matarsa ta carbin matarsa da na ƴarsa, ga su dunna musu talƙini. Allah ka haɗa mu cikin hasken la ilaha illallah, ka raya mu kan la ilaha illallah, ka karɓe mu kan la ilaha illallah, ka tashe mu kan la ilaha illallah, ka sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah su zama masu ceton mu a ranar alkiyama. Muna roƙon addu'a ga ‘yan uwa, mahaifar Zaradini yana kwance ba lafiya, Allah ya ba ta sauƙi. Kuma muna jimlar ‘yan uwa maziyarta da suka zo mana a cikin wannan ayari zawiyar sakafa, Allah ta ya saka musu da alkhairi. To jama'a, ɗazuma daga Katsina ai wasu sun zo, kuma abin sha'awa Muƙaddami ne na Tijjaniya, ya ɗebo min matasa da suka ce masa su Ƙadiriya suke so, ya ce to sai na kai ku har inda za a ba ku. Dan Allah dan annabi jama'a, wannan bai zama ɗan Shehu Tijjani na halal ba. Ya ɗauko su tun daga Katsina ya kawo su da ba su ɗariƙa. To ai kaga wannan ya zama ɗan halal na Shehu Ahmad Tijjani, Allah ta'ala ya ƙara masa tsira da aminci. Domin da Shehu Umar Rufuti ya zo shi ma da ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Muhammad Bello ya ce duk inda kake so a ƙasar Shehu ka je ka kaita. Haka na Allah suke. Amma inda za ka ja ce kul ban yadda ba, ba za a yi ba, siyasa yake. Wallahi indan Allah yake cewa zai tafi yaɗa duk inda kake so. Duk wanda ka ji an ce za a yi wata ɗariƙa ce ba za a yi ba, wanda nake za a yi, a'a kai yake son ya sa amala ya kasuwanci da kai, rabu da shi, ya yi kuɗi da kai a lahira a babba kaka. Ko ni ne ka zo guna na ce maka kakkai wata sai Ƙadiriya, ka rabu da ni, ka rabu da ni. Yawwa, abin da yasa na faɗa na ce ko ni ne ba na fata wani ko da zan canja. Ɗazu a cikin wasu daga ‘yan uwa a Zariya ya ce min ni ba ƙadire ni, a ɗariƙa ta zan iya shiga wazifa? Na ce to ai wannan amsar yanzu kai zan saka ba wa wani. Da kake ba ƙadire, wa yake wazifa ba Tijjani ba? A ba ka sallah a bayan Batijjani? Ba kwa yin farilla tare da Batijjani? Ba tare kuke haji ba? Ba wata ɗaya muke azumta ba? Tsakanin wazifar da Ƙadiriya da wazifar Tijjaniya da sallah wacce ce gaba? Ka haɗa abin da ya fi sai abin da yake koma baya za a rabu? Ka haɗu ma a babban al'amari sai a ƙanƙani za ku rabu? To in ma mutum bai gane wannan ba, sai in ce masa dan Allah ya lalubo min ko da ifin hadisi da annabi ya ce wannan addinin da ya zo da shi zai iya karkasuwa, wani ba zai wani ba, ko a da'ifin. Shi kullum abin da annabi ke cewa Allah ma ba zai kula da ku ba sai kun zama abu ɗaya. Duk radda kuka rabu ba ruwan Allah da ku. Akwai rabuwar da ta wuce ka ce zikiri na daban naka daban? A hiranmu ma ba a san mu rabu, a tunaninmu, a ra'ayinmu, ko da za a samu bambantar kar ta zama ta shiga zuciyarmu, mu zama masu ƙaunar juna. Bambanta kawai ta zama saɗihiyya. To ya bambanta addini? Za ka yi yaɗa ɗariƙarka ba sai ka yaɗa gaba ba. Kul ka raba musulmi, Allah zai raba ka. Kunu ibadallahi ikhwanan. Innamal mu'minuna ikhwatun. Mu'minai duka ƴan uwa ne. Da haka kun shiga Kadiriya, amma ku sani duk ɗariƙu ɗaya ne. Ba ma'ana wannan kun zama wani property na Shehu Abdulkadir ya dinga neman ƙuri'a da ku ba. A'a, ma'anarsa kawai za ku shiga cikin hailala mai izini daga Shehu Abdulkadir zuwa kan manzon Allah don ku gamu da Allah lafiya, ku samu tarin lada. Ba ma'anar wannan Shehu Abdulkadir ne kawai yanzu shehun ku, ba ku da wani shehu sai Shehu Abdulkadir ba. Duk na Allah shehunan ku ne. Kuma hailala ɗaya ce, inda duk ka ji hailala ka ji ba ka santa, taka ma ƙarya kake ba ka santa, dan ɗaya ce. Daga kari ya canja, wannan yana la ilaha illallah, wannan yana la ilaha illallah, shikenan sai ka ji kana son wannan ba ka son wannan, kai munafiki. Kawai daga murya ta canja, ta daga sautin wannan, ta da wannan, sai ka so wancan ka wannan, munafiki ne kai. Ku so hailala duka, salati duka, istighfari duka, Allah ɗaya ne, Allahn ku ɗaya ne, ɗariƙun Allah abu ɗaya ne, ba batun rabe-rabe. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To daga cikin yan uwa wani ya sai mota yana roƙon addu'a Allah ya mata albarka. Shi ma ya sai mota? To Allah ya musu albarka. Allah ya motocin naku albarka, ya ƙaro wanda ba su da shi ya ba su, masu ita ya ba su wadda ta fita, ya ƙara mana haske da imani da buɗi da fatahi, ya tsare mu taɓewar duniya da lahira, ya kiyashe mu fushin Allah, ya kiyashe mu saɓa wa manzon Allah. Waɗannan daga ina suke?
To Allah kai musu albarka. Waɗannan jarumawan gobe kenan. Allah ya so ya yadda. Allah ya musu albarka. Allah ya ɗayyaba su. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya dafa ma a ba da hanya. Karatun littafin Algunya kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abjabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda yake gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. Wannan fasali ne yana bayani akan burin mutuwa ko jinkirinta. Ni Auliya Allah Rikodin Santa ne na ɗauko muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558 ko ka nemi na akan titin Ƙofar Mazugal, daula da gidan sarkin ƙofa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.